إلهي إلهي وخلاقي، إلهي وخلاقي وحرزي وموئلي. إلهي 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 وخلاقي.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci na ranar Juma'a. Juma'a babbar rana, Allah ya ba mu albarkar wannan rana. ‘Yan uwa masu kallon mu, barkanmu da kuma sake saduwa a karo na biyu a cikin shirinmu na Ku Bani Shawara. Shirin Ku Bani Shawara na yau zai tattauna ne akan tarbiyya. A tarbiyyan ma zai tattauna matsalolin yara da kuma hanyoyin warware su, kamar sata, kamar ƙarya, kamar tsoro, kamar fitsarin kwance, kamar son kai, da kuma rowa da kuma zalunci a tsakaninsu na yara. ‘Yan uwa masu kallon mu, ku biyo mu a wannan shiri saboda ku ji wa'annan matsalolin me yake kasu, sannan kuma wani irin hanyoyi ya kamata a bi saboda a magance su. Haka kuma muna ɗauke da wata tambaya wadda za mu ansa zuwa kusan ƙarshen shirin. Wannan tambaya take cewa, wani shekaru ne ya kamata a ce iyaye sun daina kwanciya aure tsakaninsu a gaban yara? Muna fatan za ku kasance tare da mu, tare da babban bakon namu Malam Abubakar Muhammad Abubakar, shugaban cibiya ta musulunci ta Alfurkan wadda take jihar Kano, sannan kuma masani akan fannin tarbiyya da kuma zamantakewa. Malam Abubakar, muna sake marhabin da kai a cikin wannan shiri.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Marhaba.
To Malam Abubakar, a wancan sati mun tattauna abubuwa da dama wanda suka shafi tarbiyyan yara daga aihuwa har zuwa shekara 6.
Na'am.
So yanzu a wannan yau tattauna mu muna son mu yi ta mu duba irin matsalolin da suka shafi yara waɗanda iyaye suna kuka akan wannan matsalolin. Wa'ansu iyaye sukan san matsalolin kuma sun san hanyoyin da za su magance su, amma wasu iyayen ko sukan kasa gane ainihin ma matsala, ballantana su magance matsala, saboda idan baka san matsala ba za ka iya magance ta ba.
Wannan gaskiya ne.
To muna son mu duba wa'annan matsalolin sannan kuma mu magance su ɗaya bayan ɗaya idan lokaci ya ishe mu. Amma kafin mu zano wannan matsalolin, ina son mu ɗan yi shimfiɗa kaɗan akan matsala ta yaro. Bismillah Abubakar.
To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala khairi khalqillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam.
Yan uwa, na sake muku sallama. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana albarka kuma ya datar da mu zuwa ga alkhairai, ya yi ma gidajenmu albarka, ya yi wa 'ya'yanmu albarka, ya kuma ba mu dacewa da 'ya'ya managarta waɗanda za mu yi alfahari da su a nan duniya kuma gobe ƙiyama ma mu yi farin ciki da su. Allah ya sa mu dace. Hakika akwai wasu matsaloli waɗanda yara kan fuskanta a farkon shekarunsu, waɗanda waɗannan matsaloli galibin yara kan shiga ciki, sukan samu kansu a ciki.
Na'am.
Amma inda illar take, yadda ake mu'amalanta su akan waɗannan matsaloli. Kamar yadda ka faɗa, yaro zai iya tashi da wata matsala, da wata ɗabi'a wadda iyaye ba sa santa, ko kuwa al'ummar da ake rayuwa a cikinta suna ƙyamar wannan al'amari, amma kuma ga yaro ya samu kansa yana aikatawa. To ya ya kamata a yi? Shi yasa na ce ɗabi'a ce galibin yara za su iya samun kansu.
Na'am.
Amma inda damuwar take, ya iyaye ya kamata su yi mu'amalanci yara akan waɗannan abubuwa. Don haka dai a dunkule waɗannan matsaloli irin waɗanda ka ambata, sata, ƙarya, son kai, danne na ƙasa da shi,
Na'am. Na'am. Na'am.
a fitsarin kwance, tsotson yatsa, duk abubuwa ne waɗanda suke yara za a iya samun su sun aikata.
Na'am.
Amma ya yara suke kallon abun? Ya kuma iyaye suke mu'amalantar yara akan waɗannan ɗabi'u da ba sa so?
Na'am.
In Allah ya yarda za mu tattauna saboda suna da matuƙar muhimmanci. Ya kamata iyaye su san su, su kuma san yadda za su mu'amalanci yara.
Sosai.
Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace a ciki.
To malam, kana nufin wannan ɗabi'a idan yaro ya taso da ita, idan ba a kula da yayin da ya kamata, hanyoyin da ya kamata a magance su ba, kana nufin yaro zai tashi da shi har ya girma?
Mumtaz. Sosai zai iya girma da shi.
Ai wannan za a ce ai tun da yana yaro ne, ai idan ya girma zai daina.
In ya girma, ai tarbiyya a nan abin yake.
Na'am.
Ma'anar tarbiyya kenan.
Mm.
A koya ma yaro wasu ɗabi'u managarta domin ya saba da su har ya girma, kamar sallah, kamar gaskiya da makamantansu.
Na'am. Ko a hana shi wani abu Mm.
Ko a hana shi wani abu domin kada ya tashi da shi.
Na'am.
Wataƙila ya gani ana yi, ko da ba a gidansu ba, ko a maƙwabta, ko kuwa a'a a rayuwarsa ta ƙudurta masa wani abu da yake ganin mai kyau ne, don ko ya kare kansa ko don ya fita daga wani matsatsi da damuwa da yake ciki, sai ya ƙirƙiri wata ɗabi'a, ko ta sata ce ko ta ƙarya ko wani makamantansu domin ya kare kansa.
Mm. Na'am. Na'am. Na'am.
To in ya girma akai, in aka ƙyale yaro, aka ce yaro ne ƙarami ne, ai babu damuwa, ai wannan abun ba matsala ba ce, to zai iya girma.
Mm. Mm.
Kai a taƙaice ma ba wa'annan ɗabi'u ba.
Na'am.
Misali fitsarin kwance.
Mm.
Akwai yara waɗanda, ko in ce akwai manya.
Na'am. Amma malam, kafin ka buga misali da fitsarin kwanci, saboda muna da shi za mu tattauna akan shi.
To shi kenan.
Bari in ɗan yi faɗakarwa ga masu kallon mu. Masu kallon mu, kar ku manta wannan shiri yana zo muku kai tsaye ne, wanda za ku iya kira saboda neman shawara ko kuma tambayoyin da suka shige muku duhu akan mu'amalan ku da yara ko kuma wasu matsaloli da kuke ganin yaran ku suna yi, saboda ku tambayi shawara hanyar da za ku iya magance su. Insha Allah bayan mun je hutun rabin lokaci za mu buɗe muku layi saboda ku yi kira. Muna fatan za ku kasance tare da mu. To Malam Abubakar, idan muka dawo cikin maudu'in namu ko tattaunawan tamu, iyaye da dama sukan yi kuka akan matsalar ɗaukar kaya ko kuma sata.
Mm. Mm.
Waɗansu yara za ga duk inda aka aje abu, wani ko ba aje shi ga hili inda zai gan shi ba, sai ya je ya ƙwaƙulo shi ya ɗauko, musamman ma kuɗi.
Mm.
Me yake kawo wannan matsala?
Dan uwa Malam Muhammad Sani, hakika wannan babban matsala ce da iyaye da dama suna fama da shi.
Mm. Na'am.
Malamai masu tarbiyya suna fama da shi a makarantu, a gidaje, a wuraren duk da yara suke za a iya samun wasu yara suna da wannan ɗabi'a.
Mm. Na'am. Mm.
Amma abu na farko, menene ake kira sata misali?
Mm.
Domin galibi iyaye ko masu waɗanda suke kula da yara sai su ɗauka duk lokacin da yaro ya ɗauki abin da ba nashi ba ya ɓoye, sata ce.
Mm. Ya yi sata. Na'am.
Shi yaro zai iya ɗaukan abu saboda dalilai. Ya kamata mu sani me yasa zai iya ɗaukan abin da ba nashi ba.
Mm. Mm.
Eh, ni a matsayina na babba na san cewa ɗaukan abin da ba nawa ba ta hanyar da bata dace ba haramun ne kuma sata ce, bai dace ba, kuma akwai uquba da ya kamata.
Mm. Na'am.
Amma shi yaro ba haka yake kallon abun ba. Zai iya ɗaukan abun da ba nashi ba saboda wani dalili.
Mm.
To ya kamata mu san su.
Na'am.
Daga ciki wayannan abubuwa,
Amma duk da ya san cewa wannan abun ba nashi ba ne?
duk da ya san cewa ba nashi ba ne,
Zai kalli cewa in ya ɗauka to ya zama nashi kenan.
yana zai iya ba kansa uzuri.
Na'am. Eh.
Ko wani abun ne zai tura shi ya ɗauka.
Mm.
Misali, me zai sa yaro ya ɗauki abin da yake ba nashi ba na abokinsa ko na ɗan uwansa?
Na'am.
Ta iya yiwa shi baya da shi,
Mhm. Yana buƙata kenan.
yana buƙata.
Mm.
Ya ga watakila ya je makaranta, abokansa kowa ya zo da abu, wannan ya zo da biskit, wannan ya zo da ɗan minti, wannan ya zo da kaza, shi kuma baya da shi.
Mm. Mm. Wannan ya zo da juice ko me suke ce?
Yawwa, don haka zai iya sa shi ya ɗauke na abokinsa, ko in ya gani a wani wuri ya ɗauka ya ɓoye don shi ma ya je ya nuna kansa.
Abin sha. Mm. Na'am. Mm. Mm.
Zai iya ɗauka domin wannan dalili. Haka kuma zai iya ɗauka domin yana cikin damuwa
Malam, kuma kana ganin zai iya ɗauka idan gida ya nema ba a bashi ba?
sosai kuwa.
Mm.
Duk dai ƙarƙashin abin da yake yana da buƙata bai samu ba, yana da buƙata bai samu ba.
Na'am. Mm.
Watakila ya yi maganar kamar yadda ka faɗa, ya nema amma kuma ba a bashi ba, kuma ba a isar masa da saƙon da ya dace ba.
Mm. Mm.
Ba dole ba ne duk abin da ya nema ya iya samu.
Na'am.
Ina fatar an gane.
Mm.
Zai iya neman wani abu ya ce yanzu baban shi ya saya masa wani abu, kuma baban baya da kuɗin da zai siya, ko mahaifiyar bata da shi.
Mm. Mm.
To amma kamata ya isar masa da saƙo, a kwantar masa da hankali cewa zai iya samu, amma a wani lokaci insha Allah a kwantar masa da hankali, a nuna masa abin da ya kamata, a nuna masa soyayya.
Na'am. Mm. Mm.
Ko da bai samu ba, ya samu wani abun wanda yake zai iya rage masa raɗaɗin, kuma yana da zato da tunanin cewa zai iya samu.
Mm. Na'am.
Daga cikin abubuwa da suke sa yaro ya ɗauke-ɗauke, misali kwaikwayo.
Mm.
A cikin gidansu akwai wanda yake yi, ko yayansa ko abokinsa ma.
Mm.
A makaranta wani daga ciki ya yi kuma ya zo ya nuna masa, ai ɗaukowa ne, ina ka samu? Ai shago kaza na je na ɗauka, ai mama ta ajiye, ai gidan su wane na ɗauka. A'a, a aji ma sai ka ga wani yaro da pencil sun kai guda 20, duk ya bi abokanansa duka ya ɗaɗɗauke.
Na'am. Duk ya tsitsince.
A nan ko dai a koya masa ko kuwa a'a yana son ya nuna cewa ya isa, yana ganin jaruntaka ce, jarunta ne.
Na'am. Mm. Zai nuna shi ma jarumtakan shi ya je ya ɗauko.
Duk wannan dalilai ne za su iya sa shi ya ɗauki abin da ba nashi ba don ya ƙara tabbatar da kanshi.
Mm. Na'am.
Daga cikin muhimman abubuwa masu haɗari shine a samu wasu daga cikin manya, musamman iyaye, suna ƙarfafa yaro akan wannan mummunar ɗabi'a.
Mm. Ta yaya malam?
Akwai iyayen da idan yaron su ya ɗauki abin da ba nasu ba, na ɗaya
Mm.
ba za su lura ba ma ya ɗauka. A'a, ai tun da yanzu yana da fensil sun kai 20, ba za a damu ina ya je nema ba, ina ya samu.
Mm. Ba za a tambaye shi ina ya samo.
A'a, shi uba ko uwa za su ga ai yanzu sun samu kwanciyar hankali, ba za su sake sayan wani fensil ba, za a ɗauki lokaci.
Ai ya kamata nan ma abun da kai uba baka saya ba kuma baka ba shi kuɗin da zai saya ba, ya kamata a ce ka binciki wa'annan felinsukan da ya je ya samu a ina ya samu su.
Yawwa, mumtaz, a ina ya same su?
Mm.
To babu wannan.
Mm.
Wataƙila ma an yaba masa akan abin da yake na haka kenan.
Na'am.
A hankalin yaro da tunanin yaro, sata, ɗaukan abin da ba nashi ba, abu ne mai kyau.
Mm. Na'am.
Wayannan suna ɗaya daga cikin wasu daga cikin dalilai waɗanda suke ainihin sanya yaro ya ɗauki abin da ba nashi ba.
Na'am.
Za mu iya tafiya ga hanyoyin da za a iya warware su?
Eh, za mu iya tafiya malam. Za mu iya tafiya.
Tunda na ga abin namu da yawa.
Amma akwai wata magana da nake so cewa waɗansu iyaye sukan sa 'ya'yansu sata.
Na'am,
Waɗansu akan ce su da kansu suke nuna ma yaro ga wani abu can, masalan idan aka je gidajen maƙwabta da sauransu, ita ba za ta iya ɗauka ko shi ba zai iya ɗauka ba, sai ce ga abu can ka je ka ɗauko.
gaskiya ne. Kaga abu ya yi muni kenan, watakila saboda uzurin talauci
Mm. Na'am.
da rauni na imani.
Mm.
Rauni na imani kuma ga shi tana ganin wai tana da talauci, na haka sai ta koya ma yaro ɗaukan abin da ba nashi ba.
Mm. Na'am.
Wannan ayin wuce iyaka. Misali wa'yancan dalilai da muka kawo wasu uzurori ne waɗanda wasu iyayen suna ƙoƙarin su kiyaye 'ya'yansu kar su aikata, to su wannan kuma su suke tura su ma da kansu su aikata.
Mm. Na'am. Wallahi to malam, yanzu al misali yaro ya ɗauka, an san da cewa abin da ya aikata bai daidai ba.
Na'am.
To ya kamata a ce an yi masa uquba. Daga cikin waɗansu iyaye uƙuban da suke ma 'ya'yansu, waɗansu za su yi musu wadda ta dace, waɗansu ko za a ƙona hannu, wani za a yanka hannu, waɗansu za su hana abinci, da dai abubuwa ga sunan kala-kala na uquba.
Ƙwarai kuwa, sosai da gaske.
Malam, wace hanya ce mafi dacewa wadda kake ganin cewa ya dace a magance wannan matsala, yaro kar ya dawo ga wannan ɗabi'a?
Gaskiya ne, ita uquba mataki na ƙarshe ne a wurin tarbiyya.
Mm.
Sai a ƙarshe ga baki ɗaya ba wani abu, to sai nan ne za a iya ɗaukan uquba. Kuma uƙubar ma mataki-mataki kuma ta dace da abin da ake so a yi.
Na'am. Mm.
Don haka gaggawa da suke yi hakika kamar yadda ka faɗa, wasu iyaye har su yanka hannun yaro ko su ƙona shi, wannan ba ƙaramin rashin wato rahama da jin ƙai da tausayawa ba akan yara ne.
Mm. Mm.
Bal wannan sai ya ƙara sa su su ƙara faɗawa cikin wannan haɗari mummuna.
Na'am.
Me ya kamata mu? Abu na farko, tunda akwai dalilan da za su iya sa yaro har ya faɗa cikin wannan mummunar ɗabi'a, to ya kamata ka gano me yasa ɗanka ya aikata.
Mm. Yani ka gano ainihin sababin matsalan kenan.
Baya da shi ne? Sababin matsalar.
Na'am.
Me yasa ya aikata? Me yasa ya ɗauki abin da ba nashi ba? Shin saboda baya da shi ne?
Mm.
Sai ka nema masa. Ya tambaye ka baka bashi ba, sai ka kula cewa baka ba wa ɗanka kula wanda i dace.
Mm.
A'a, so yake nuna cewa shi ma ya isa. To.
Yana buƙatar ka yaba masa, ka tabbatar da cewa shi wannan ɗan naka mai ƙwazo ne, mai himma ne, jarumi ne, baya buƙatar sai ya ɗauki abin da ba na wani ba, ba nashi ba.
Na'am.
Wannan yana daga ciki.
Na'am.
Ya kamata mu fahimci me yasa yaro ya ɗauka, domin shi ne mafi sauƙi hanya da za mu iya bi domin magancewa.
Na'am.
Na biyu, nuna musu halaye managarta da ɗabi'unmu na addininmu da ya nuna illa ta sata. Ba a karan tsakanin sama da Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Karka ce yaro ne, a nuna masa illar sata tsakaninsa da mutanen da yake rayuwa da su. Me nuna masa ƙarshen irin wanda zai iya aikata irin wannan aiki a addinance, ga uƙubarsa.
Na'am.
Kai ko ɗaure mutum aka yi,
Ya kamata a yi masa ishara da saboda izina.
a nuna masa mummunan irin wayannan abubuwa. Sannan a nuna masa akasin sata, amana, kiyaye dukiyar mutane, wannan da alkhairin da yake ciki da sakamakon da zai iya samu dalilin wannan, bayan an nuna masa munin abin da ya aikata.
Na'am. Na'am.
Ina fatar an gane. Daga ciki akwai, yana da kyau a ba wa yaro, a ajiye ma yaro wani abu na musamman, misali 'yan kuɗi domin 'yan buƙatarsa,
Yani idan ya nema ɗan a sai masa ɗan wani abu haka wanda ya dace a sai masa.
a saya masa, a bashi. Yawwa, yana da kyau a cikin gida a kyautata mu'amala, kada a samu wani yana aikata irin wannan aiki. Misali, a samu mahaifiya a gaban 'ya'yanta tana lalube aljihun babanta, baban yaro.
Baban yaro, eh. Gaskiya.
Ko ta tafi da su unguwa ta ɗauke, tunda yara galibi suna maƙale da mahaifiyarsu, suna ganin duk abin da take.
Ƙwarai kuwa.
Ita kuwa dama ba za ta ɓoye ma yaron ba, dama sauran mutane take ɓoye. To ya kamata ku zamanto abin koyi, misali na gari wa 'ya'yanku a wurin tarbiyya.
Ni na taɓa jin wata ma take cewa tana irin mijinta babban ɗan kasuwa ne, irin 'yan kasuwan nan ne da za su aje kuɗi ko kazara ba zai sani ba.
Ba zai sani ba.
Ce ina ɗauka amma bai sani ba. Kuma ana faɗa yara suna ji. Kaga wannan malam haɗari ne sosai.
Ya babba kuwa. Kaga ba su zamanto misali na gari ba. Ka gani? Daga cikin abubuwa ma da suke bata, ya kamata iyaye su kiyaye domin kar 'ya'yansu su zamanto sun shiga irin wannan mummunar ɗabi'a. Akwai yaro ka bashi kayansa, ka nuna masa nasa ne, ya ji cewa eh wannan nasa ne.
Na'am.
Ka bashi haƙƙi ne ya mallaki abu, kuma ya zamanto yana jin cewa wannan nasa ne.
Na'am.
Kamar yadda za ka ba kowa, to shi ma in wane ya ce yana da kaza nashi ne, to shi ma ya ji cewa wannan nawa ne, wannan jakata ce, wannan takalmina ne, wannan rigata ce, wannan keke na ne, wannan abun wasa na ne.
Hatta ma kamar wajen kayan wasa haka, wani lokaci akan so kayan wasa akwai yara. Wani shi yana da son kai zai iya tattara na kowa ya ce nashi ne.
Ƙwarai kuwa.
Amma idan aka kawo aka ce wannan na wane ne, wannan na wane, wannan sai ka ga idan aka ce wannan na wane ne baya ma son ya taɓa wancan saboda ya san ba nashi ba ne.
Wannan naka ne. Yana da nashi. Kuma me yasa za ka ba yaro ya ji cewa wannan nasa ne? Saboda idan an ɗauke masa zai ji zafi.
Na'am.
To za ka iya buga masa misali. Kai da aka ɗauke maka naka abu kaza, ko da aka ɓata maka naka kaza, ya ka ji?
Sai bai kamata ka duba.
To shi ma wanan nan, ai Muhammadu da ka ɗauke masa kayansa, fensir ɗinsa, kaga shi ma bai ji daɗi ba.
Na'am. Na'am.
Kaga ka hana shi abinsa.
To malam, saboda ƙurewar lokaci, waɗansu iyaye saboda tsananin damuwa da suke akan wannan matsalan, an yi, an yi, an yi, an yi, an gaji, ya ƙi denawa, sukan yi addu'a akan yaron.
Na'am. Subhanallah.
Me tasirin wannan addu'a akan yaro idan suka yi ta?
Manzon mu annabin mu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin hadisi ingantacce ya hana mutum ya yi addu'a akan dukiyarsa da kuma 'ya'yansa. Ya ce ta iya mutum ya dace da lokacin da ake karɓa addu'a, kuma a karɓi addu'arsa.
Na'am.
Ka yi mummunar addu'a akan ko abun hawanka ko dukiyarka ko 'ya'yanka. Ashe yaron da isa mu kansa a irin wannan yanayi ba buƙatuwarsa a yi masa addu'a ba ne. Abin da ya buƙata kenan, a yi masa addu'a mai kyau da fata nagari, a ja shi a nuna masa soyayya, sannan a dage wurin yi masa addu'a.
Ƙwarai. Na'am.
Amma an ƙara nisantar da shi ne ta hanyar yi masa mummunar addu'a. Ta iya wa Allah ya karɓa, musamman ku iyaye.
Ƙwarai kuwa.
Bai kamata a ce kun munana addu'a akan 'ya'yanku ba, kamata ya ku kyautata addu'a akan 'ya'yanku.
Akwai wata muhimmiyar nukta da na manta ban faɗa ba. Yana da kyau kar a bar abubuwa masu kima da daraja waɗanda aka san cewa yara za su iya ɗauka a ko'ina.
Kenan a ringa ajiye su wuri na musamman.
A ajiye su, a ɓoye su inda ba za su ɗauka ba. Saboda yaro zai iya gani abun da ba a so ya ɗauka, ko kuɗi ne a yadda shi ko ina, ko wani abun da abinci ne misali, ba nashi ba ne.
Na'am.
Idan ya ɗauka ya ji daɗi ba a sani ba, ko aka zo aka tambaya ba a gano wa ya ɗauka ba, shikenan zai ji daɗin abin da yake kuma zai iya ci gaba.
Gobe zai kai.
Don haka mu kiyaye kar mu bar waɗannan abubuwa a fili.
Kuma takan yi ya yi ƙarya akan wannan abinci.
Sosai kuwa.
To akan wannan gaɓan malam za mu gangara zuwa matsala ta biyu wadda iyaye suke fama da ita a wajen yara.
Na'am.
Musamman matsala ta ƙarya.
Gaskiya ne.
Yaro za a aike shi ya je wuri kaza bai je ba, ya zo ya ce ya je, ko kuma a ce je ka kai sallah, ya je ya ɗan ɗosana kansa ga ƙasa ya zo ya nuna kamar ya sallah alhali bai yi sallah ba. Abubuwa dai hanyoyi daban-daban wanda yara suke bi suna yi wa iyayensu ƙarya.
Gaskiya ne.
Me kake gani yake kawo wannan matsala?
Wata mata ta taɓa yi min wannan tambaya, ce ita ɗanta damuwarta da shi ƙarya, kuma ƙaramin yaro ne.
Mm. Eh.
Daga baya, bayan da muka tattauna, ashe ita ce da kanta take taimaka ma ɗanta akan yin ƙarya.
Mm. Masha.
Saboda bata sani ba, ita tana ƙoƙarin ta hana shi ya aikata.
Mm.
Kamar yadda ya faru akan wayancan wayanda suke ɗauke-ɗauke, wasu iyayen su suke tura su saboda rashin sanin wayannan abubuwa, saboda irin mu'amalar da suke da shi.
Na'am. Mm. Na'am.
Kafin mu je ga wannan ɗin misali, me yake sa ma yaron yi ƙarya?
Mm. Mm.
So da yawa don ya kare kansa.
Mm. Ƙwarai kuwa.
Yawwa, yana ƙoƙarin ya kare kansa cewa wataƙila uwar za ta yi masa duka.
Na kawo wuƙa in ji Hausawa.
Mumtaz. Ko a yi masa wata uƙuba.
Mm.
Don haka gudun wannan sai ya mata ƙarya.
Mm.
Kaga ya yi ƙoƙarin kare kansa ne. A nan, a wannan gaba, sai mu ji hankalin iyaye cewa yana da muhimmanci a lokacin da yaro ya aikata wani abin da yake ba daidai ba.
Mm.
Mataki na farko ba shi ne a tsorata yaro ba, domin da ya tsorata to yana neman yanzu ya kare kansa.
Na'am.
Baya da hanyar da zai kare kansa, irin ko ya gudu, ko kuwa idan bai samu hanyar guduwa ba, ko kuma ba yaro ba ne da zai iya guduwan, don akwai wanda suke ɗabi'a su haka, to shine ya kare kansa da wata hujja, shine sai ya ƙirƙiri ƙarya.
Na'am. Mm.
A nan iyaye su suka tura yaro domin ya aikata abin da yake ba sa son ya aikata.
Na'am.
Don haka kare kai yaro ya kare kansa shi yasa zai iya yin ƙarya.
Mm.
Abu na biyu, ya ga ana yi a gidansu har yanzu, shi yasa uswa kwaikwayo.
Mun yi magana a kanta sosai satin da ya wuce.
Yawwa.
Kwaikwayo abu ƙudwa hasana.
Shi yasa zan maimaita shi a ko'ina.
Na'am. Ka ga ma wannan maganar da ka malam kan kwaikwayo za ga musamman ma idan aka ce za a je gari.
Na'am.
Sai a ce bari zamanka zan kama abu kaza.
Mumtaz.
Wani sunan ma da ake faɗa har yanzu ba mu san meye wannan abu ba. Amma malam kafin ka yi ta'aliki a wannan za mu je hutun rabin lokaci sai mu dawo. 'Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu kar ku sha'afa. Za mu je hutun rabin lokaci sai mun dawo.
إلهي إلهي وخلاقي. إلهي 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 وخلاقي.
'Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu barkanmu da sake dawowa bayan hutun rabin lokaci. Ga wanda suka buɗe akwatin talabijin su yanzu muna cikin shirin Ku Bani Shawara. A yau maudu'in namu yana tattauna matsalolin yara da kuma hanyoyin magance su, abubuwan da suka shafi sata, ƙarya da kuma rowa da kuma fitsarin kwance. Muna tare da babban bakon namu Malam Abubakar Muhammad Abubakar a cikin wannan tattaunawa. Malam barka da sake dawowa bayan hutun rabin lokaci.
Hayyakumullah.
Kafin mu je hutun rabin lokaci ina cewa daga cikin abubuwan da kake zanowa cewa suna sa yaro ya yi ƙarya, wani lokaci iyaye idan za su je gari sai a ce i zamanka zan kawo maka abu kaza, sai su faɗi wani suna har yanzu ma wani lokaci wannan abun ba mu taɓa ganin shi ba har yanzu.
Na'am.
Ya wannan tasiri yake ko kuma wannan faɗe akan iyaye da suke yi wajen koya ma yaro ƙarya?
Hakika wannan koya ma yaro ƙarya ne.
Mm.
Mutum ya yi wa yaro alƙawali akan abin da ba zai bashi ba.
Na'am.
Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana a gabansa wata take ce ma ɗanta, in ka yi kaza zan baka kaza.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Eh.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce cika alƙawali.
Allahu akbar. Mm.
Dan in baki cika alƙawali ba ya zama ƙarya, za a rubuta miki ƙarya ɗanki.
Ƙwarai. Mm.
Koya ƙarya wa yaro illa ce. Wasu ma suna gida, misali iyaye maza, za a zo assalamu alaikum wani yana, ka je ka ce ba na nan.
Mm. Ka je
Eh?
sai ka ce ka tuna min.
Wasu a waya ma, wasu a waya ma sai a
Eh, musamman ma zamanin waya yanzu. Wallahi kana kasuwa sai ka ce kana gida, kana wurin aiki sai ka ce kana gida ne saboda kar abun nan.
duk yana daga ciki. Kuma yaro yana zaune yana jin ka, kana koya masa ƙarya.
Mm. Mm.
Yana da kyau mu kiyaye, mu san cewa waɗannan abubuwa ba daidai ba ne.
To malam, kafin mu ci gaba bari ina ganin an buɗe mana layi mu karɓi farkon kira.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, ina wa malam ake zan ce fata alkhairi.
Na'am, barka malam, wake tare da mu?
Kuna magana da Yahaya Abubakar daga Saudiya.
Yahya Abubakar, muna marhabin da kai a cikin wannan shiri.
To malam, tambaya ta shine wani tasiri kamar misali nan ƙasashen da suke da cikakkiyar wutar NEPA za ka sami yaran mu mafi akasari ba sa bacci da dare har sai gari ya waye.
Na'am. Mm.
Mafi akasari yara ƙanana za ka samu sai gari ya waye suke kwanciya su yi bacci.
Na'am.
To wannan rashin bacci na dare zai iya tasiri akan neman ilimin su zuwa nan gaba?
Mm. Na'am.
Tambaya ta ta farko kenan. Na biyu shine za ka sami yara mafi akasari yanzu duk inda mutum ya ajiye wayarsa sun sani, sun san duk inda wani gyama-gyama yake, haka za su ɗauko irin su ɗan bursa su wane ne haka su rinka duba su rinka yi.
Na'am. Na'am.
Shi ma wannan yana da tasiri akan yara.
Na'am.
Sai tambaya ta na uku shine cin ƙasa.
Mm.
Malam, mafi akasari za ka sami yara, yaro ƙarami za ka same shi duk inda ya abin da za ka same shi yana cin ƙasa.
Cin ƙasa, aiwa.
To mafi akasari za ka samu mahaifan su ba cin suke ba, amma iko Allah sai garo da an haife shi haka. Ni kaina ina da yaron da yake na yi na rasa ma inda zan masa wajen cin ƙasa, sai dai in tashi in je in kamo shi.
Na'am.
To shi nake buƙatar shawarwari kan wannan abubuwa.
To Malam Yahya, mun gode sosai, Allah ya saka da alheri. Insha Allah za ka ji bayani daga malam.
Allah saka alheri.
To malam, kafin mu amsa tambayar Malam Yahya, bari mu ci gaba akan wannan nukta ɗin akan abin da ya shafi ƙarya.
Na'am. Daga cikin abubuwa da suke sa yaro yi ƙarya, wani lokaci kawai zatansa ne da tunaninsa.
Mm. Mm.
Zai iya zuwa ya yi wasu bayanai, ya ce misali ya ga akuya tana masa magana ko tana masa dariya.
Eh, na'am.
Eh?
Mm.
Tunaninsa ne saboda ƙarancin shekarunsa da rashin cikakkiyar hankali irin na yaro.
Na'am. Mm.
A nan ba cewa ma yaro za a yi kai maƙaryaci ba, kai ka cika ƙarya.
Mm. Na'am.
A'a, tunaninsa ne.
Ƙwarai kuwa.
Yawwa,
Kuma wannan tunanin a wannan lokaci ya dace da shi.
ya dace, sai dai
Sai dai a yi ƙoƙarin a ɗora shi kan hanya.
akan abin da yake shine daidai.
Mm.
Ta iya shi ya kalli kujerar, abin da yake nufi da ta masa dariya, tunaninsa ne ya gani tana masa dariya.
Eh. Mm.
Yawwa, don haka kamata ya yi wannan yaro a tarbiyyance yaro ne mai tunani, mai iya ƙirƙiran abu, wanda zai iya abin nan, sai dai a ɗora shi akan saiti.
Mm. Na'am.
Kar a bari ya wuce iyaka.
Mm.
Eh, amma kuma kar a kashe wannan tunanin.
Na'am.
Daga ciki abubuwa, saboda rashin da ya lokaci, ina ga ko za mu je ga hanyoyin magancewa
Lokaci. Mu yanzu mu shiga hanyoyin magance su kai tsaye mu abun.
na ƙarya.
Mm.
Akwai kamar yadda muka faɗa da farko, kada a yi gaggawan yin uquba.
Mm. To malam, kafin ka faɗi hanyoyin da ya kamata a yi uquba ɗin, zan sake karɓan kira, muna da wani kan layi.
Na, masha Allah.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Na'am, wa ke tare da mu? To ina ganin wannan yana da matsala, idan ya abun nan zai iya sake kira.
Na, kar a yi gaggawan yin uquba.
Na'am malam. Mm.
Kamar yadda muka ce, uquba mataki ne na ƙarshe.
Na'am.
Sannan kuma kar a wuce iyaka a wurin uquba.
Mm.
Kada a tsorata yaro yayin da ya kuskure.
Mm.
A'a, shi yaro bai sani ba ne.
Na'am.
Kai kuwa mai tarbiyya ne. Tarbiyya ko abin take nufi tausayawa, ilmantarwa, koyarwa,
Mm. Mm. Na'am. Ko abin nan ladabtarwa da suke ce ba azabtarwa ba.
ba azabtarwa ba. Yawwa, duk ya ƙunsa wannan.
Mm.
Don haka Yayin da yaro ya yi, ka ba shi ainihin dama ya ji cewa ya natsu da kai a matsayinka na uba, a matsayinki na uwa, a matsayinka na mai tarbiyya, ya ji cewa ya natsu cewa baya da wani abin da yake tsoro da sai ka nuna masa abin da yake shine daidai.
Mm. Mm. Na'am. Mm. Na'am. To malam, bari in sake karɓan kira.
Faddal.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am, wa ke tare da mu?
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Maryam Usama ce daga Jidda. Maryam Usama ce daga Jidda malama.
Na'am malama Maryam, muna marhabin da ke a cikin wannan shiri. Me tambayar ki ko shawaran da kike nema wajen malam?
Yawa ina ansa farko ina nu
Na'am. To ina kamar layin malama Maryam mai da kyau sosai, yana yankewa, za ta iya sake kiran mu. Na'am.
a iyalin ya fama jama'a.
Na'am. Na'am.
Hello?
Na'am, muna jinki, muna jinki.
Alhamdulillah, muna jinki.
Kuna ji?
Eh. Bismillah.
Kuna ji na?
Muna jinki, bismillah.
Aiwa. Na ce ina wa malam barka da zuwa.
Na'am, yana jinki.
Barakallahu fikum. Na'am sa.
Ina wa malam sannu da zuwa.
Me ta
To marhaba, sannunki da zuwa a cikin wannan shiri.
yana
Marhaba.
Sannunku da ƙoƙari, mun gode, mun gode, Allah ya saka muku da alkhairi.
to
Masha Allah.
Malama Maryam, idan kina sauraren mu ta talabijin sai ki kashe ko kuma ki rage akwatin talabijin ki, sai ki saurare mu ta waya.
Eh, wata na rage.
Ai wato bismillah.
Yawwa, ya fama da ayyuka da jama'a.
Wallahi alhamdulillah, an gode Allah.
Allah Ubangiji rahama ya ƙara saka muku da alkhairi, Allah ya ƙara ɗaukaka darajar da ku kanku, albarka arzikin Annabi da Alƙur'ani.
Amin ya rabbal alamin.
Allahumma Allahumma amin.
Muna jin daɗin shirye-shiryen da kuke sosai
To mun gode sosai. Kina da tambaya malama Maryam?
da janyo hankali. Eh, to tambaya ta daidai akan tarbiyyar yara da kuke shiri a kansa yanzu.
Eh, na'am.
A ƙara janyo hankalin iyayen yaran sosai akan karantar da yara akan ƙarya.
Mm.
Idan yaro zai shirya ƙarya, da dama wasu iyayen suna kallo ƙarya ce. In dai za su sa shi wani abu na biyan buƙatar haka kamar na neman kuɗi ya musu, to ba za su taɓa ganin wannan ƙaryar da yaron zai yi ba.
Mm. Na'am.
A ƙara jan iyaye kunnen iyaye sosai saboda yaran su ne manyan gobe.
Mun gode. To mun gode sosai da wannan shawara.
In yaran sun gyaru, al'umma gaba ɗaya sun sa. In yaran sun gyaru gaba ɗaya, al'umma za ta gyaru sosai.
Na'am, insha Allah. Haka ne.
Allah ya saka muku da alheri, shawara ta kenan guda ɗaya.
Amin amin. Mun gode sosai malama. Mun gode, Allah ya saka da alheri. To malam, bari mu yi a gurguje sosai saboda lokacin nan ba zai ishe mu ba. Amma da haka zan sake karɓan wani kira kafin mu ansa tambayoyin da muka samu.
Tambayar na
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am, wa ke tare da mu?
Kana tare da Zakariya Muhammad daga Saudiya.
Na'am malam Zakariya, muna marhabin da kai a cikin wannan shiri. Me ya tambayar ka?
Madalla, kuna lafiya?
Lafiya lau wallahi, alhamdulillah.
Ya aiki?
An gode Allah, alhamdulillah.
Masha Allah. Dama muna jin daɗi dangane da wannan shirka da muke yi na tarbiyyar yara.
To mun gode, Allah ya saka da alheri, Allah ya amfani.
Kuma mun gode, muna godiya sosai sosai.
Na'am.
Shawarar da nake so a baiwa iyayen yara ita ce akwai yaran da za a tura su makaranta, amma ba za su tafi makarantar ba, kalas daga sun fita daga gida sai su tafi yawo.
Mm. Eh.
Kuma su iyayen yara ba sa kula da shin wane ya je makaranta ko bai je ba, kawai kalas daga sun turu dai sun rabu da su, saboda in suna gida ana ta rigima haka kawai su burin su yaran nan su fita daga gida, ba su da rugumin malam, ba za su doka ba su ji wane ya je ko bai je ba.
Na'am. Na'am.
Kawai su dai in dai sun fita sun bar musu gida, kalas shi kenan an rabu da su, sai dai idan an yi sarrafa ake cewa wane bai zo ba, kuma shi kuma bai je ba makarantar da ba.
Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Aiwa, saboda haka kamata ya a ce abban yaro ko ya karɓi rugumin malam ya tabbata yaron nan ya je makaranta.
Na'am malam Zakariya.
Aiwa, dan lokaci ɗaya.
To mun gode malam Zakariya. Malam, ina ganin maganar malam Zakariya kusan ya zo cikin wannan abin da muke tattaunawa.
wannan gaskiya ne.
Wani lokaci za ga waɗansu iyaye ma suna sa yaransu talla ne. Ba makaranta suke zuwa, in uba ya zo ya tambaya ina, sai su kira su ce ya je makaranta.
Ƙwarai da
Alhali bai je makaranta. Duk wannan hanyoyi ne na koya ƙarya a gurguje.
Kuma ba a taimaka ma yaro ba, an ƙara lalata masa tarbiyya.
Na'am.
Kamar yadda ɗan uwa ya faɗa, ɗan uwa Zakariya, yana da kyau iyaye su kiyaye, su riƙa bibiya shin yaron ya tafi makaranta.
Mm. Mm. Na'am.
Sannan in aka gano yaro ma baya zuwa makaranta, Maimakon a ce za a masa uquba ko za a ɗauki mataki, ya kamata a bincika me yasa baya zuwa.
Mm. Na'am. Na'am.
La'alla matsalar a makaranta take, akwai wani yaro da yake tsoro, a'a la'alla saboda malamin ne yadda yake mu'amalantarsa. Duk wa'annan dalilai ne. A'a, da yawa watakila ma kamar yadda muka faɗa a can baya, daga gida ba a bashi abin da ya kamata misali, ko ƙarfafawa.
Na'am.
Don haka duk sai ya hana shi zuwa. In ya dawo kuma an tutse shi sai ya yi ƙarya.
Na'am.
To balantana irin waɗanda kuma su da kansu ma su tura yaro talla ko wani abun kuma su dawo su gaya wa iyaye maza ƙarya cewa ba su ba ne.
Wallahi. Allah. To malam, a gurguje hanyoyin da ya kamata a ce an magance wannan ɗabi'a ta ƙarya, yaro ya daina ta, kafin mu ansa tambayoyin da suka zo mana.
Wannan kuskure ne babba. To kamar yadda na faɗa na farko, kar a wuce iyaka wurin uquba, kar a fara da uquba.
Na'am.
Duk lokacin da yaro ya yi wani abu, a yi ƙoƙarin fahimtarsa, a yi ƙoƙarin sa masa aminci, ya ji cewa akwai yana da aminci a wurin iyayensa ko malamansa ko na gaba da shi. In ya samu wannan, to hankalinsa zai kwanta, za a iya bi a hankali.
Na'am.
Abu na biyu shine a zauna da shi, a nuna masa illar ƙarya a karan kansa, shi illarsa a nan gaba da abubuwan da zai iya kasancewa a cikin mu'amalarsa da mutane, da kuma abin da zai iya girba gobe kiyama, ya sani cewa akwai mutuwa, akwai haɗuwa da Ubangiji. Me Allah ya faɗa, me manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa game da ƙarya. Duk a zauna da yaro a yi musu bayani ta yadda hankalinsu zai ɗauka, ta yadda hankali zai ɗauka.
Na'am.
Shi yasa na ce a nuna masa illar ma tsakaninsa da waɗanda yake rayuwa tare da su, da abin da zai rasa na ƙima da yadda tsakaninsa da mutane, musamman ku iyaye.
Na'am.
Ka gaya masa to kana ƙarya, ba zan ka ƙarya ba abin nan ba ne, ba zan samu natsuwa da kai ba.
Na'am.
Daga cikin abubuwa waɗanda suke ya kamata ma mu kiyaye shine kusantuwa da yaro, a nuna masa soyayya, a nuna masa ƙauna.
Na'am.
Wannan karan kansa kariya ce ga yaro kar ya faɗa abin da yake ƙarya.
Na'am.
Waɗannan kaɗan daga ciki saboda na ga tambayoyin namu da yawa.
To malam, idan mutum, yaro ya yi wani abu, ya faɗi abun da ya yi, yani ya faɗi gaskiya abun da ya wakana.
Na'am. Na'am.
Waɗansu idan ya yi laifin, ko da ya faɗi gaskiyan, za a yi ƙoƙarin cewa sai an yi masa uquba akan abun nan.
Sai ya masa uquba, ƙwarai da gaske.
Shin wannan kana gani yana da tasiri wajen yaro abun nan ya faɗi gaskiya?
Yana da tasiri, yana ɓata ma tarbiyya. Ƙwarai kuwa, ya faɗi gaskiya kuma an yi masa uquba.
Mm. Mm. Mm.
Kamata ya yi ya faɗi gaskiya a yi masa mukafa'a.
Na'am.
Sai dai a nuna masa kuskuren da ba a son ya aikata, za a iya ɗaukan mataki a kansa iri kaza.
Na'am.
Daga cikin ma hanyoyi waɗanda suke ya kamata a kiyaye, wani lokaci tutse yaro a sa shi dole sai ya yi ce shi ne ya yi, sai ya tabbatar da cewa shi ya yi laifi kaza.
Mm. Sai ya ce shi ne, eh. Na'am.
To wannan ma yana taimakawa wurin ƙara tura yaro ya faɗa cikin kuskure.
Mm.
A'a, a koya masa ɗin.
Wani lokaci takan yi zafin duka da sauransu ma ya sa ya faɗi wasu abubuwa ma da ba su dace ba.
Ya faɗi ƙarya, ƙwarai kuwa, ƙwarai da gaske.
Mm.
A sa yaro dole dole sai ya ce shi ne ya aikata, baya daga cikin tarbiyya.
Mm.
Ya zo kamata ya yi tun tashin farko mu nemi me yasa yaron nan ya aikata abin da ya aikata wanda yake kuskure.
Mm.
Sai mu bi matakai na ainihin hana shi da nuna masa illar abin.
Na'am. Na'am.
Maimakon mu zo mu takura mu sa shi dole sai ya yi itirafi, sai ya tabbatar da cewa shi ne i kaza, sai ya ta dagewa akan ƙarya.
Mm. To malam, lokacin a gurguje, bari mu ɗan ansa tambayoyin da suka zo mana da kuma wanda suka zo mana a rubuce saboda lokaci ya kusa ƙarewa.
Na'am.
Hajiya Maryam ita nemi a faɗakar da iyaye akan wani lokaci yaro zai zo ya yi ƙarya a gaban iyaye, kuma duk da haka saboda wata manufa ba za su sai su bar shi akan hakan.
Na'am.
A gurguje malam, ta'aliki akan maganar Maryam.
Wannan kamar yadda muka faɗa, wasu masu suke tura yaron saboda wani abin da suke so.
Mm. Na'am.
Kuma wani lokaci za a ga yaro ma kamar yadda ta faɗa, yaro ya yi ƙarya a gabansu sai su yi ta dariya ma, kaga kenan suna ƙarfafa yaro akan abin da yake ba daidai ba, akan ƙarya, maimakon a hana shi, maimakon a nuna masa abin nan da ka faɗa ai ba gaskiya ba ne.
Mm. Mm. Na'am. Mm.
Hali mai kyau, ɗabi'u masu kyau shine ka faɗi abin da ya faru haƙiƙaninsa, ba ƙarya ba.
Na'am. Na'am. To malam, maganan Malam Yahya daga Saudiya yake cewa wasu yara sukan cika dare sosai, ba sa saurin bacci, ƙarfe 2 sai dab da asuba a je a kwanta.
Haka.
Ya tasirin wannan yake ga yara?
Yana ɗaya daga cikin haƙiƙa, yana ɗaya daga cikin abubuwa da suke kawo illa ya zamanto yaro baya bacci da daddare.
Mm.
Ba yaro ba, babba ma idan baya bacci da daddare, domin baccin dare yana da bambanci da baccin rana.
Na'am. Mm.
A lafiya ma. A lafiya. Wayanda suke ƙwararru a harkar lafiya suna tabbatar da cewa baccin dare wani abu ne na musamman daban.
Mm. Mm.
Musamman shi yaro yana buƙatar yi bacci aƙalla awowi guda 7 domin ya samu ya huta, ya samu natsuwa.
Na'am.
Yaro yana da motsi, yana da ya abubuwa da zai yana wasa da rana, zai zo da daddare ya gaji, kuma an bar shi saboda ko kwamfuta ko kallo ko wasu abubuwa.
Na'am.
Hakika zai yi tasiri a nemansa na ilimi, zai yi tasiri a zamantakewarsa da mutane, zai yi tasiri hatta a lafiyarsa na jiki da kuma na rayuwarsa.
Na'am. Na'am. Mm. Da kuma iliminsu kamar yadda shi malam ya yi magana, saboda wasa ne kawai cika dare, in an je ma makaranta can takan yi bacci za a yi ta da sauransu.
Ƙwarai kuwa, sai ya dawo yana bacci, ba zai iya yin karatu ba.
Mm. To malam Yahaya ne ya yi magana akan wasa da waya inda yaro suke game da sauransu. Yana tasiri? Mm.
Hakika shi wasa da waya iri-iri ne.
Mm.
Akwai wanda yake asali dai abu na farko kamata ya yi a koya ma yaro wasa da abubuwa waɗanda suke yana ganin su na ɗabi'a na kewaye da shi.
Mm.
Saboda su ne za su sa ya ƙara fahimtar rayuwa kuma ya mu'amala da su mu'amalan da ta dace.
Na'am. Mm.
Amma galibi wasanni da ake yi, misali games da menene, bincike ya nuna cewa da yawan yara waɗanda galibin lokacinsu yana tafiya ne a irin waɗannan games, sawa'un ko na ko faɗa ne,
Mm. Mm. Ko na yaƙi ko na eh.
ko na kashe-kashe, ko na zubar da jini, ko na yaƙi, zaka ga su ne games ɗin da ake yara suka fi yin wasa da su. Yana haifar musu da abubuwa da dama.
Mm.
Da yaro zai iya tashi babu tausayi a rayuwarsa.
Mm.
Zai iya tashi, shi yasa muke ji a ƙasashen Turai yaro ya ɗauki bindiga ya kashe malaminsa, ya kashe babansa, ya kashe abokansa.
Ya kashe. Mm.
Saboda abin da yake kallo, abin da yake wasa da su kenan a cikin game, a cikin waya, a cikin TV.
Na'am.
Sannan ɗaya daga ciki yaro zai zamanto ya nisanta da mutane.
Mm.
Irin waɗannan wasanni sukan sa yaro yi nisa da mutane, ya zauna shi kaɗai, bai iya mu'amala da mutane ba.
Mm.
Za su iya sa yaro ya tashi yana cikin ƙunci da damuwa saboda baya mu'amala da mutane.
To malam yana tasiri akan lafiyarsa?
Sosai da gaske.
Mm.
Ai wannan duk wayannan abubuwa da muka faɗa, ai rashin lafiya ne.
Mm.
Rashin lafiya ne na zuci, rashin lafiya ne na rayuwa, to kuma zai iya tasiri a idanunsa.
Ina nufin lafiya ta jiki. Mm.
Ina ji a wani lokaci a ɗaya daga cikin kafafen yaɗa labarai na cewa akwai yarinyar da aka samu yatsanta har ya kumbura ya yi wani iri saboda yawan wasan game.
Na'am. Mm. Game.
Wasu idanunsu zai lalace saboda haske da yake fitowa daga cikin wannan abin da suke kallo.
Mm. 24 hours kana ta kallon abun nan haske.
Yana ta kallo. Yawwa.
To malam ya magana akan kuma cin ƙasa. A gurguje muna da bashin tambayar da muka bayar a farko kar mutane su abun nan.
Tambayi. Sosai kuwa. Cin ƙasa yana da kyau ɗin a kiyaye kar a bar yara su yawaita suna cin ƙasa haka.
Eh. Mm.
Saboda ƙasa ta iya yiwuwa akwai ƙazanta a ciki, ta iya yiwuwa akwai najasa a ciki, musamman a irin garuruwanmu da unguwanninmu da muke abin nan.
Mm. Mm.
To kamata ya yi yaro yana nufin cewa yana da buƙatar wani abu da zai riƙa jan hankalin shi, kwantar masa da hankali.
Wasu iyayen suna ganin cin ƙasa yana ƙara ma yaro ƙarfi malam. Ya wannan magana tasu take?
Ba wani abin da ya tabbatar da shi a ilmance cewa cin ƙasa zai sa wa yaro ƙarfi, ai sai dai ya kawo masa rashin lafiya.
Eh. Wai idan ka yi magana ma, alal misali ni ina da yaro, idan na ce kai a daina barin yaron nan nawa, sai a ce kai ma da kana yaro fa ka ci, me zai sa ka hana shi?
A'a. Wasa da ƙasa daban, cin ƙasa daban.
Eh. Mm.
Yaro idan yana ƙarami sosai to kar a bar shi.
Mm.
Yayin da ya ɗan tasa shekara ɗaya, shekara ɗaya da wani abin nan, ku iyaye ku zo ku nuna masa ya ake wasa da ƙasa.
Na'am.
Ai shi wasa yake yi, shi yasa shi yaro lokacin da yake ƙarami ɗan watanni komai ya ɗauka baki zai sa.
Musamman ma wahala yake sosai idan ya zo wajen abun nan sai ta kuka yana zuwa in ya zo kashi.
Yawwa. Duk abin da zai samu zai sa baki ne.
Eh.
Lokacin da yake ƙaramin nan kar a bar shi.
To malam, bari mu karkare da wannan tambaya lokaci.
Eh. Na'am.
Wani da ya aiko mana tambaya ta WhatsApp yake cewa ya aiko tambaya kusan guda biyu, amma muna son mu ansa wannan saboda lokaci. Yake cewa wasu shekaru ne yaro zai iya kai iyayensa su guji saduwa, yani a tsakaninsu a gaban yaransu?
Abu na farko dai yana da kyau mu san cewa ita kunya da kuma kiyaye al'aura addinin mu ne, kuma bai kamata a ce mutum ya bayyana shi ba inda bai dace ba.
Mm. Na'am.
Tsakanin ma'aurata kamar yadda muka faɗa ba matsala.
Mm.
Amma yaro ƙarami, misali jinjiri, Dan wata 1, wata 2, wata 3, wata 4, jinjiri ne, baya fahimtar wasu abubuwa.
Mm. Mm.
Hatta shi kanshi a ɗan yi nisa da shi shine mafi kyau.
Na'am.
Yayin da duk yaro ya iya cewa baba, ya iya cewa mama, ba wai shekaru ba, to ya kamata a kiyaye.
Mm. Eh.
Ai shi uba ko iyaye ko manya za su ji kunya ko da dabba ce ta kalle su suna tsirara.
Ƙwarai.
Akwai kunya, ko da yaro baya fahimta, akwai kunya da ya kamata a ce an kiyaye wannan al'aura.
Ballantana yaro a ce mutum. Mm.
Ba abu ba ne na wasa.
Na'am. Mm.
Idan yana ƙarami sosai baya fahimta, yan waɗannan watanni babu abin nan, amma shi kan shi bari shi ne mafi aula.
Mm. Na'am.
Eh, insha Allah.
To Malam, Allah ya muna tawfiki, nan lokaci ya muna halinsa, sai kuma wani satin idan Allah ya sake kai mu. To yan masu kallon mu da sauraron mu, a nan lokaci ya muna halinsa.
Allahumma amin.
Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya samu amfana da abin da muka ji. Sannan kuma wa'annan shawarwarin da malam ya bayar, faɗakarwan dai, sai a rubuta a aje saboda kar a manta, saboda a ringa magance matsalolin yara ta hanyar da ya kamata. Daga da mu sati mai zuwa ƙarfe 6 agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 8 agogon Makkatul Mukarrama, a inda za mu ci gaba da tattauna wannan matsaloli saboda mu ji mu kuma gyara. Daga nan muke cewa ku kasance lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
إلهي